Akwai wa'anda suke amfani da social media handle suna yaɗa baɗala, kamar suna buɗe live da daddare, suna da abubuwa na alfasha. To nakan yi kaman hacking ɗin account ɗin ne, ya zama na yi banning ɗin account ɗin, babu shi. So babban dalilin da ya jaza mun ni na ji cewa ga ɓangaren da zan ɗauka domin taimaki addini, gaskiya yana son gyara gobe na ne. Shi yasa kawai na ce bari na ɗau wannan ɓarayin. Akwai wata sanarwa da na fitar wadda zan yi aiki akan kamar mutanen da ke yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna ɗan kauce hanya ne, wasu kamar suna ɗan faɗin kalaman da bai ci a ce sun faɗi ba. Kuma in ka biyo sai a ce dai duk soyayya ce. Amma akwai abin da ya kamata a yi gyara.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a wata hira ta musamman da za mu yi da wani matashi a jihar Katsina mai kirkira musamman a fannin shafukan sada zumunta. Bari ya bayyana mana wane ne shi. Barka da shigowa.
Barka dai. A sunana Abdulhakim, wanda aka fi sani da Teach Flow.
Teach Flow, kai ɗan ina ne?
Ni mutumin Katsina State ne, a wani ɗan ƙauye, local government Malumfashi.
Malumfashi ai ba ƙauye ba ne.
Insha Allah.
To kamar kai kana da ƙwarewa a fasahohin zamani, kamar wane fanni ne ka fi ƙwarewa ko ka fi yin fice haka?
Eh to, gaskiya kaman ɓangaren cyber security ne. Kamar
Wato tsaro na intanet.
Yawwa, kamar haka ne.
Nan ka fi ƙwarewa.
Gaskiya ne.
A kwanakin baya na san akwai wasu labarai da ke yawo na wasu siddabaru da kuma wasu hikimomi da kake amfani da su a shafukan sada zumunta kan ɓata garin masu amfani da shafukan. Wani ƙarin bayani za ka yi mana? Menene kake yi?
Eh to, kamar akwai wa'anda suke amfani da social media handle suna yaɗa baɗala, kamar suna buɗe live da daddare, suna da abubuwa na alfasha. To nakan yi kaman hacking ɗin account ɗin ne, ya zama na yi banning ɗin account ɗin, babu shi.
Kwata-kwata.
Eh.
Yaushe ka fara yin haka?
Ina tunanin gaskiya tun 2020.
Kusan shekara 6 kenan yanzu haka.
Insha Allah.
Amma kamar menene ya baka ƙwarin gwiwar ka riƙa yin haka?
To gaskiya babban dalili abin da ya jaza mun shiga wannan kaman ɓarayi na gyara wannan. So ni na yi tunani ne cewa akwai wani abu da Allah kamar in ya maka shi, abin nan guda biyu ne dai zai zama. Ɗaya dai, ko ka yi amfani da shi ka nemi aljanna da shi, ko ka yi amfani da shi ka nemi kamar wuta da shi. So babban dalilin da ya jaza mun ni na ji cewa ga ɓangaren da zan ɗauka domin taimaki addini, gaskiya yana son gyara gobe na ne. Shi yasa kawai na ce bari na ɗau wannan ɓarayin.
Kamar ka ga irin ɓanna haka ta yi yawa a shafukan sada zumunta hanyar amfani da shafuka na bogi, shi yasa ƙila kai wannan tunanin.
A'a, ai shafukan bogi ma yanzu ba sa da tasiri kamar yadda shafukan kamar za ka ga 'yan daudu, ga dai su nan dai abubuwan da gaba ɗaya addini ake taɓawa kai tsaye. So yanzu haka ma kamar jiya akwai wata sanarwa da na fitar wadda zan yi aiki akan kamar mutanen da ke yabon Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna ɗan kauce hanya ne, wasu kamar suna ɗan faɗin kalaman da bai ci a ce sun faɗi ba. Kuma in ka biyo sai a ce dai duk soyayya ce. Amma akwai abin da ya kamata a yi gyara.
Kana ganin kamar wasu abubuwan sun ɗan kaucewa hanya haka.
Gaskiya yanzu za mu sai ta ɓangaren kamar masu addini.
An gama da wancan ɓangaren ne?
A wannan ɓangaren shi ma har gobe ina kansa.
Za ka iya tuno mutum ko rana ta farko da ka fara yi, ko ƙila wani account na farko da ka fara yi mawa?
Account ɗin farko a duniya wanda na fara hacking na kulle sa na TikTok shine account ɗin wani la'ananne da ake ce ma ɗan jahannama.
To, sunan da ya sa wa kansa kenan.
Eh, shine farkon aiki na a TikTok. So bayan na yi wannan aikin, kamun in yi dama sai na fito na yi sanarwa.
So daga baya Yawa, cewa zan rufe account kaza.
Sanar da al'umma.
To bayan na yi kuma zan fito zan faɗa na kulle sa. So bayan na yi aikinsa, sai na ce musu zan ɗan tafi hutu. To bayan nan kuma dawowa ta TikTok ɗin nan a wannan shekarai, 2025 ɗin nan, sai na ci karo da wani wanda ake ce mai Y America.
Wai America?
Eh, ana ce mai Y America.
Wani dai matashi wanda kusan yayi suna a shafukan sada zumunta. Shi ɗin kuku dai wani na bogi ne?
Shi ɗin dai yana fitowa yana kama abubuwan da bai kamata ba.
Kamar baɗala haka?
Yawa, to na yi ƙoƙari na yi magana da shi kan da Allah ya gyara, na ga ba zai ɗauka ba dai.
Ya yi maka magana? Kun yi magana da shi haka?
Mun yi magana da shi, ba zai ɗauka ba. Irin akwai wani abu wanda ka gani, kamar in na fito na ce ma zan yi abu kaza, sai ka ce kamar irin kana wasu wasi, eh, ai ba zai yiwu ba.
Kana gaya musu ne kai tsaye cewar za ka iya rufe shafin su?
Zai rufe shafinka ko ka bari.
idan bai daina wannan ɓarnar ba.
Eh, so sai zamana wani yana shakku zai yiwu a ƙarya ne.
Suna shakku ko suna ganin-
To sai daga baya in kuma an aikata, sai su ga abin ya ci ƙarfinsu. Na kulle mai account na farko, yana da followers 74,000. So bayan na kulle ya da kwana 2, ya fito yana live yana cewa ga wani ma ya buɗa, in na isa dan ubana na rufe sa.
To ka san cewa ka gano cewa da kai yake?
Ya da ni ai, ya fito kai tsaye in zo in rufe. Na ce masa ba damuwa. Account ɗin yana 100,000. Shi ma na ɗan kakkaɓe shi daga manhajar TikTok.
Shi ma ka goge shi?
Yawwa. So at least dai last last dai shi wannan Y America, daga ƙarshe da na ishe sa ya dai gano inuwi, sai da ya sa ma'aikata cikin lamarin.
A kama ka?
Eh, in fita hidimarsa. So to ka san mahaifinmu suka nuna rashin jin daɗi, to da Allah in kyaliya. Sai na ce ba matsala, shi kenan, amma da yarjejeniya shi ma ya ɗaya rage wasu abubuwan.
Ka mishi wannan nasiha?
Na masa, kuma har ga Allah bayan mun samu wannan damuwan da shi, na fuskance shi, ya fuskance ni. Abin da ya sa na ce haka, Y America gaskiya yanzu abin da yake kashi 100, gaskiya baya ma kashi 30.
Ya rage.
Gaskiya ya rage.
To kai kaɗai ne kake wannan koko kana yi tare da wasu abokai ne haka?
Allah bana da wani mataimaki, sai dai kawai ina da kamar yaro mabiyina, sunan ya Oga, ana ce mai Kisko. So shi ne kawai mabiyina wanda kamar nike za a sa ilin da zan aiki. Abin da ya sa shi nike janya in zan yi aiki, akwai wani abu wanda nake tunani wanda kamar rayuwa za ta iya kasancewa ni na taho ba ni, to shi kuma insha Allah zai ɗora gunda na tsaya ne.
To yanzu da kake yi, wani zai ce baka fuskantar wata barazana, tunda abu ne da ya shafi yanzu an san shafukan sada zumunta matasa da yawa suna amfani da su wajen samun kuɗaɗe, kuma ka san yadda ɗan adam yake da samu, yana ganin kila ko zaka tare masa hanyar samu. Ba ka fuskantar wata barazana haka?
Ina fuskantar barazana sosai gaskiya, dan kwanakin baya ma akwai wani aiki da na yi, aikin kamar irin wanda aka cima haƙi ne, aka cuce su, sai na ɗau shi ma wannan layin ina taimakon su. To akwai wani agent wanda ya cima wata mata kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe. So da na masa magana irin ya ƙi responding, sai na ɗan ƙulla mai wani lamari daga cikin lamurmura na. Sai ya kai wannan yaron zai ɗan ba shi damuwa. So daga farko sai ya ce bari ya fara rage amount ɗin kuɗin da ke tsakaninsu da waccan matai, ka gani? So ya fara ragewa, an fara samun daidaito. Daga baya kawai sai ya ƙoƙari sai sa ma'aikata ciki, saboda kawai ni yanzu a aikin da nake, kamar in ce maka gaskiyan magana, aiki na cikin kashi 100 ya yi baya, dawo kamar kashi 80 ko ƙasa da haka, sakamakon barazanai ita ke ta yawo da ni.
Ya ragu kenan. Kafin ka fara, tunda abu ne wanda shafi ka ce cyber security, kuma mun san gwamnati tana ƙoƙarin sanya doka, ka taɓa tuntuɓar gwamnati cewar ga wani aikin da za ka yi, ko kawai ka bugi ƙirji kana yi ne kai kaɗai?
Gaskiya ban taɓa tuntuɓar gwamnati ba kan cewa bari na fara aikin nan. Na yi ne kawai sabida ina ganin kamar ni don in gyara gobe na ne. Saboda gwamnatin, misali in na shiga ciki na ce ina neman alfarma ta taimake ni akan aikin da na ɗauko, Kamun in je gurin da nake so, akwai mutanen da kuma zan taimake su bila adadin. Saboda kamar ni ne yanzu a ce mun ina so in tambayi gwamna cewa ga wani taimako da nake son mun ɓangaren cyber security ko ɓangaren zan taimaki al'umma. Kamun in cimma ganin gwamna, na taimaki mutum bila adadin a bayana.
Yanzu haka kana koyar da wasu kenan, matasa?
Ba na koyar da kowa.
Kai kaɗai kake yi?
Ni kaɗai nake aiki na. Ba na koyar da kowa.
A lokacin da aka sanya jami'an tsaro a ciki, ka taɓa zuwa gaban kuliya haka, ko 'yan sanda ko DSS ko wani abu?
Eh to, gaskiyar magana, shi wanda ya saka jami'an tsaro a time ɗin, to ka san kamar in ce ma duniya na da faɗi. Akwai wani wanda ake ce ma Barista Jamil. Kai, Allah ya mai albarka wannan. So da DSS ɗin suka yi inviting ɗina, na rasa me zan yi a kai, zuwan koko barin zuwan. To daga ƙarshe sai na yanke, tun da ina mu'amala da shi.
Lauya.
Eh, yana ban ayyuka, bari in magana da shi. Sai na yi magana da shi, kaji kaji kaji, sai ce ba damuwa. Na tura mai lambar DSS ɗin. To can dai suka yi maganan su me suka yi me suka yi, ya ce min ba za ni ko ina ba. Ni zama na kawai.
Shikenan, baka je ba.
Ya abin da na sani kenan.
Baka taɓa samun wani sammaci daga kotu ko hukumomi na gwamnati ko jami'an tsaro cewar abin da kake kila ya saɓa wasu dokoki ba haka?
Gaskiya ban taɓa samu ba. Ba wanda ya taɓa ya kama ko tuntuɓa makamanci haka. Hasali duk wanda za ka ji ya yi magana a kaina, ɗaya biyu, ko dai yana baɗala ne ko kuma kamar in ce maka ɗan damfara ne. Shi ne kawai, su ne wa'annan wanda nake da matsala da su.
Na ba, to baka tsoro nan gaba kila wasu su riƙa amfani da kai, ana abin nan na girbe account, wato shafin wani, a baka kuɗi sai ka rufe shafin wani? Baka tsoro wasu su riƙa amfani da kuɗi ko kila wasu barazana haka ko wani ƙarfi?
Ana taya na gaskiya da yawa.
A ce ka yi.
Gaskiyar magana, akwai waɗanda suka kawo min dealing dealing ɗin wanda ma ban san adadi ba, amma ba na karɓa.
Suka ce ka rufe a shafin wani?
Eh.
Ko wasu haka?
Sosai. Eh, rufe, ba na karɓa gaskiya. Saboda ba aiki ba ne wanda ya shafe ni nake gani.
Kama a wani shafi da wani shafi kake? Ba iya TikTok ba ne?
Ina Instagram, YouTube, TikTok. Facebook ne kawai ba na da platform ɗin.
Duka kana yi?
Eh, duka ina yi.
Amma yadda ka ƙware haka, sai wani kila ya ce ko akwai wani alaƙar aiki tsakaninka da su waɗannan kamfanoni waɗanda yawanci su ne aka fara sanin sun fara rufe shafukan mutane?
Gaskiya ba su sani ba. Hasali ma in zan aikin sai na canja hanni location ɗina. Saboda kaman cikin sabon su ne nake kutsa. Zan shiga software ɗin su ne. Zan yi ɓannan da nake so. Kawai username ɗinka zan tafa, sai ne banning ɗinka. Shi kenan kawai.
Ka koma
Na fito, shi kenan.
Ire-iren ku kuna da yawa haka a Najeriya kuwa?
Gaskiya.
Ko baka san wasu haka wanda kuke irin wannan aiki tare ba?
Gaskiyan magana, ba wanda na taɓa jin makamancin wannan aikin. Babu shi. Amma ka ga normally ni yanzu har tracking ina yi.
Tracking, ka bibiyi waya kenan?
Yanzu ko SIM ɗinka yana ƙasa, zan iya tracking ɗinka. In dai ka taɓa sa shi cikin waya, wayan kana tare da shi.
Za ka iya bibiya?
Sosai. Akwai mutanen da da dama yanzu za su faɗi maka na ma yi musu irin aiki.
Wannan duk abu ne wanda ka koya a makaranta ko dai hikimomi ne da ka fito waje ta hanyar sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa?
To gaskiyar magana, ni ka ganni nan ma ina tunanin tun ina SS2 na ma ajiye makaranta.
Baka ci gaba ba?
Eh, kawai research ne na tafi.
Bincike.
Eh, gaskiyar magana ban ma haɗa makaranta ba. Sai wannan shekaran nake son in rufe.
To yadda ka samu wannan ƙwarewan, ba wani kamfani da ya maka tayin ka zo zai baka aiki haka, kamfanonin da suka shafi fasahohin zamani? Na san da yawa idan mutum ya shahara irin wannan, zaka ga kamfanoni na ƙasashen waje da kuma na cikin gida sukan ɗauki mutum aiki.
Eh to, akwai wani kamfani nan, na manta me sunan kamfanin, kaman yawa Halal. Kamfanin Halal ya neme ni da in masa aiki. To amma dai gaskiya ni ne ban karɓa aikin ba.
Ba ka son aiki ƙarƙashin wani ne koko dai?
A'a.
Tayin ƙila albashi da aka maka bai maka ne ba?
A'a, gaskiyar magana akwai wani abu da nake zargi ne. Ka gani yanzu kai kanka da nake zanne da kai, ban yadda da kai ba.
To baka yarda da kowa ba kenan?
Gaskiya ban yarda da kowa ba sai Allah. Saboda me? Abin da nake tunani, in na ce zan yi aiki ƙarƙashin wani, Zai nemi da in mai wani abun wanda ni ina ji ina gani ya kauce ma ƙa'idata.
To, tsarinka.
Yauwa, to babu yadda zan, saboda akwai salary na a hannun shi ko kuma kada ya kore ni. Ka gane? So shi yasa ni gaskiya ba na son aiki ƙasan wani.
Ko kaɗan.
Gaskiya.
To akwai wani, shi aikin yana da wahala, akwai wani ƙalubale da kake fuskanta kan aikin haka?
Gaskiyan magana, ni ban taɓa fuskanta wani ƙalubale ba.
Ko kaɗan.
Ban taɓa ba gaskiya.
To yanzu kana ganin tunda ka fara wannan aikin ana samun shafuka waɗanda ke tallata batsa ko wasu baɗala ko wani abin da bai kamata ba, ko ana samun raguwarsu?
Ana samun raguwarsu gaskiya. Saboda a cikin wata zan ɗan iya kamar sauke account 20, 30 haka. Kaga kau ba laifi.
A ƙarshe, akwai wani kira da kake da shi ga masu yin irin wannan harkar a shafukan sada zumunta?
Kamar masu aikata baɗala? Eh to, gaskiyar magana kira ɗaya ne ni a ni. Duk abin da kake yi a rayuwa, idan mai kyau kai, rayuwan kamar taƙaitacce ne. Idan mai kyau kai za ka gani, idan mara kyau kai za ka gani. To sabida haka kira ɗaya nake musu da su yi haƙuri, ba wai na isa ba ne. Su yi haƙuri su ajiye. Akwai mutanen da za ka ga kamar yanzu misali suna da damammaki ma akan platform ɗin, amma ba sa amfani da su.
No.
Shi ne wannan kawai kiran da zan musu kenan.
To masu kallon mu, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman a madadin shi bakon namu Abdulkadir.
Abdulhakim.
Abdulhakim daga Malumfashi a nan jihar Katsina, Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu da na gabatar nake sallama da ku, sai anjima.